Tsaro a Amurka sun bayyana wannan mutumin da ya yi ƙoƙarin halaka jami'an gwamnatin Amurka ko shugaba Trump na Amurka mai suna Cole Allen a matsayin mutum maƙiyin gwamnatin shugaba Donald Trump na Amurka, wanda a bayanan shi da aka gani ya sha alwashin kai ma jami'an gwamnatin Amurka ƙarƙashin shugaba Trump da mu nuna mugun ƙiyayya da rashin nuna ana tare da kuma irin nuna dai mummunan tsana a gare su, wanda a binciken da hukumomin tsaro suka yi a zuwa da suka yi gidan shi Cole Allen, sun samu abubuwa da dama da ya tabbatar musu da hakan. Sannan kuma a tsarin da suke a yanzu, an tsaurara matakan tsaro da dama a birnin Washington na Amurka da sauran biranen Amurka, wanda ake jin tsoro hakan zai iya faruwa da sauran waɗanda suke nuna ƙiyayya ga shugaba Trump ɗin na Amurka. Kuma an yi kiran ƙara ma shi shugaba Trump ɗin da jami'an gwamnatinsa da mataimakin shugaba JD Vance jami'an tsaro masu tsauri saboda gudun faruwan kisa ko kai hari ko irin wannan al'amarin. Ku je Play Store sauke manhajar mu da ɗan shi, muna sai da data mai ara, mai karko, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. Wani shawara za ku ba mu jami'an gwamnatin Amurka da Amurka ita kanta akan wannan ibtila'i da ya faɗa musu? Wato na ga shugaba Trump da JD Vance a ƙasan tebur ana ta ɓoye su, ana ta ɓoye su, suna gudun mutuwa, amma kuma sun iya kai hare-hare akan fararen hula da ƙananan yara da mata, musamman ma yaran nan na Minab, makarantar Minab a ƙasar Iran. Abin yana da ban takaici. Yanzu ya za su yi tunani su iyayen su gansu a ƙasan tebur su Trump? Amma babu abin da ya bani dariya, ya bani tausayi, sai yadda na ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ana smuggling ɗin shi, ana fizge shi, ana tura shi ƙarƙashin tebur, ana ƙoƙarin fita da shi daga ɗakin taro don gudun kada a harbe shi. Ba mu goyon bayan ta'addanci ko taimaka mai. Abin da ya sa na ce ya bani dariya, ya bani tausayi, irin yadda shugaba Trump yake maganganu a kafarsa ta Truth Social cewa zai kashe wani, ya kalli ƙasar Iran ya ce zai sa a halaka ƙasan gaba ɗaya. Shi ran shi fa shi kaɗai kenan, shi kaɗai. Amma yanda yake tsoro da fargaba da tashin hankali da nuna damuwa don ana ƙoƙarin a halaka shi, amma kuma a halin da ake ciki ya kalli al'umma sama da mutum miliyan ɗai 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 90, kusan miliyan 100, ka ce za ka halaka su lokaci ɗaya. Kai ba matsalar ka bace saboda biyan buƙatar kanka, amma an zo wurin taro ana ƙoƙarin halaka shi shi kaɗai, ana sa shi a ƙasan tebur, jami'an tsaro na karewa, yana gudu kada a kashe shi. Ai akwai damuwa, bai kamata ba. Wannan aya ce ga shugabanni a Afirka, aya ce ga azzalumai, aya ce ga 'yan bindiga, aya ce ga masu kashe mutane, 'yan Boko Haram da duk wani azzalumi a duniya. Ranka guda ɗaya ne kuma kana son shi, amma kuma kuna son ku kashe al'umma. Ba kyau. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Jama'a, wajibi ne akan mu fa mu yi addu'a, mu san duk yanda za mu yi addu'a Ubangiji Allah ka mana ƙarshen ƙasar American da kuma ƙasar mamaya a duniyan nan. In dai akwai su a duniyan nan, to ba za mu taɓa zama lafiya ba. Ba za mu taɓa zama lafiya ba, ta ko ta ina sai sun yaƙe mu, ta ko ta ina. Wai jama'a, kun san har-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai a lokacin da ake wannan yaƙin? Wannan air defense ɗin da abubuwan kariya da ta dinga lalatawa a Kuwait da Dubai da Qatar da sauran garuruwan nan. Kun san da cewa akwai wata na'ura da Jamhuriyar Musulunci ta lalata, wanda ana tunanin wannan na'urar ba abin da take yi in banda juya weather, in banda ta juya weather ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Me ma'anar juya weather? Idan ana tunanin ko hadiri ya taso, to akwai iskar da za ta hura wannan hadirin, hadirin ya bushe. Idan kuma ana tunanin ga yanayin zafi na, akwai iskar, akwai abin da za ta hura wa Jamhuriyar Musulunci, wato zafin ya ƙaru. Tun daga wannan lokacin da dai fara Sa'insa ko kuma wannan faɗan da aka yi na kwana 12 zuwa wannan da aka yi, ƙasar mamaya a Jamhuriyar Musulunci ta shiga yanayin da ta daɗe bata shiga ba, musamman canjin weather, ɓangaren zafi, ɓangaren fari, ɓangaren rashin ruwa, ɓangaren ma zunzurutun zafi. Akwai ma lokacin da aka yi tunanin cewa akwai garuruwan da za a ɗauke saboda zunzurutun zafi, saboda ana tunanin zafi zai wa 'yan wannan garin illa. Wai jama'a, kun san cewa wannan abin ba daga Allah bane? Kun san da cewa ƙasar mamaya ce da ƙasar American kawai suke so su azabtar da Jamhuriyar Musulunci? Saboda mi? Saboda ba su samu abin da suke so su samu ba. Akwai lokacin ma da ana tunanin ma babu ruwan sama, an yi mugun fari, abinci ma ba a yi shi ba a wannan lokacin, kawai dai su mutu. To fa yanzu Allah ya tona musu asiri. Daga yin wannan faɗan akwai na'urori da kwamfutoci da abubuwa da Jamhuriyar Musulunci ta dinga lalatawa a wannan ƙasashen Larabawan, wanda idan an fahimci cewa za a yi ruwan sama ko kuma za a yi sanyi ko kuma za a yi dusan kankara, su kuma za su fura abubuwan su, wannan abubuwan ya ɓaci. Saboda mi? Saboda dai talakawan ƙasan shiga masifa, saboda talakawan ƙasan shiga masifa. To yanzu cikin ikon Allah da ɓata wannan abin, yanzu weather Jamhuriyar Musulunci ta canja. Weather yadda Jamhuriyar Musulunci take a da, yadda ake ruwa a da, yadda ake sanyi a da, yadda ake zubar kankara a da, yadda ake komai, yanzu ya tafi normal fiye da yadda kuke tunani. Har 'yan Jamhuriyar Musulunci suna fitowa ana ruwa, suna ɗaga hannu suna gode wa Allah a daidai wannan lokacin. Shi yasa mutanen nan a komin mu sun taɓa mu, a numfashin mu sun taɓa mu, a abincin mu sun taɓa mu, a maganin mu sun taɓa mu, a idan mu sun taɓa mu, a rashin lafiyar mu sun taɓa mu, a komin mu sun taɓa mu. Saboda me? Saboda dai kar a zauna lafiya, komai a ce sai su. Saboda haka a ci gaba da addu'a ƙarshen su.